Ba zai tuna takwicin da ya bayar? Tufafinsa ko? Yawwa. Sannan kuma ya ce daga cikin abin da zai ma alkawari ma Allah shine zai ba da dukkan dukiyansa sadaka saboda Allah, saboda mai? Saboda ya ji daɗi Allah ya karɓi tubansa. Kun fahimta? Annabi ya ce ya riƙe wani abu na ɓangaren dukiyansa, kar ya ba da duka. Kun san imani mataki-mataki ne. In imani ya kai, sai ka ba da duka kuma ka kwanta ka yi bacci, baka jin komai, ka san Allah ya baka kuma zai sake baka. In imaninka bai kai ba, to sai ka ba da daidai abin da za ka ba da, kar ka zo kuma ka yi sadaka ko kyauta ka koma kuma ka kasa bacci. To sai annabi ya bashi shawara cewan ya riƙe wani abu, sai ya ce to daga cikin abin da zai bayar, zai ba da kasonsa da ya samu a Khaibara. Mun ce a Khaibara musulmi sun samu dukiya, sun samu buɗe, annabi ya raba masahabbai sun samu dukiya mai yawa. To yana daga cikin wanda suka samu, sai ce to zai ɗauki wannan kaso da ya samu, an gane ai, ya ainihin bayar fi sabilillahi. Ina ganin muka tsaya ko? Kun ga wajen? Kowa ya ga wajen? Inda ya ce amsik alaika ba'da malika fa huwa khairul laka, qultu fa inni amsiku sahmi allazi bi Khaybara. Nan muka tsaya. Kowa ya gani? To mu ci gaba. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna Allah inna ma najjani bisidki. Yace Allah ya kuɓutar da ni ne da gaskiyan da na yi. Inda ban yi gaskiya ba da na samu matsala, amma gaskiyan da na yi shi yasa Allah ya kuɓutar da ni. Wa inna min taubati, yana daga cikin abin da na ɗaukan alkawari makaina saboda Allah ya karɓi tubana, Allah uhaddisa illa sidkan ma baqitu. A rayuwana ba zan taɓa faɗin wata magana ba sai gaskiya, ba zan taɓa yin ƙarya ba, duk abin da zan faɗa sai dai gaskiya. Ya ma kan shi wani alkawari kuma yanzu, an gane ko? Wato daga cikin shi yasa in Allah maka ni'ima, wallahi kun ga ayan nan da take la in shakartum la azidannakum, wani lokaci baka gane ma'ananta sai in ka samu ni'ima ka yi amfani da shi zaka gane ma'anar ayan. Yanzu kun ga shi halin da ya shiga, amma da Allah ya yaye mishi, yanzu akan wannan yayewan yana ganin ya samu wata nasara. Ku duba, ya tuɓe kayansa ya ba da wanda ya albishir, ya yi alkawarin zai ba da dukiyan shi duka, annabi ya hana shi, amma duk da haka ya yi alkawari kuma saboda gaskiyar nan ta kuɓutar da shi ya sake alkawari ma Allah ba zai taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba. Wato ba zan taɓa magana ba sai gaskiya kenan, in ba gaskiya zai faɗi ba ba zai ma yi magana ba. Ya yi wannan alkawarin. Kuma ku duba, ya ce ma baƙeto, cikin abin da ya saura a rayuwana, daga nan har iya rayuwata ba zan taɓa yin wata magana in ba gaskiya ba. Yama kansa wannan alkawarin. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma alamu ahadan minal muslimina ablahu Allahu fi sidkil hadis. Ya ce ban taɓa, na rantse muku da Allah, ban taɓa sanin wanda Allah ya jarrabe shi da faɗin gaskiya munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tun lokacin da na faɗi haka ma manzon Allah, na yi wannan alkawari ma manzon Allah, ban san wani wanda yake faɗin gaskiya Allah ya jarabce shi da faɗin gaskiya ahsana mimma ablani, fiye da yadda aka jarrabe ni ba. Wato kun gane jimlar abin da yake cewa, shi tun da ya alkawari ma annabi ba zai sake magana ba sai ta gaskiya. Wato duk abin da zai faɗa ya yi alkawarin sai gaskiya zai faɗa ko? Sai ce tun daga lokacin shi bai san wani a duniya wanda yake da gaskiyan shi ba. Shi ya yadda shi mai gaskiya ne. Eh? Kai yanzu za ka iya wannan? Ce kana da gaskiya? Ce ina da gaskiya, ni ban san ma wani mai gaskiya irina ba a yanzu. Eh? Ai ba ƙaramin aiki ba ne ba ko? Eh.
Yace ma ta'ammattu munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila yaumi haza kaziban. Tun ranan da na faɗa ma annabi wannan cewa ba zan taɓa faɗi ba magana ba sai gaskiya, ya ce to ban taɓa tunani in ma yi niyyan ƙarya ba. Ai kun san da za a dawo yaƙi ya yi tunanin ƙarya har ya tattaro ƙaryan ko? Ya ce da annabi ya dawo ƙaryan sai ta ɓace mishi. To bai sake tunanin ma a rayuwansa ya yi ƙarya ko da guda ɗaya ba, ko ya yi tunani ya kamata ya ƙarya, ya ce bai sake wannan tunanin ba. Wa inni la arju an yahfazani Allahu fi ma baqitu. Yace to ina roƙon Allah sauran rayuwa na Allah ya tsare ni. To haka ake yi. Kun ga farkon hadisin in ba ku manta ba, duk da mun karanta shi a Riyadu Salihin, kun san yana ba ɗansa ne labarin rayuwansa ko? Haka ne? Wanda yake mishi me? Yake mishi jagora, domin da ya tsufa ya makance. To yanzu kun ga yana gaya mishi tun daga lokacin bai sake ƙarya ba, bai taɓa yin ƙarya ba, kuma bai taɓa tunanin ya yi ƙarya ba, kuma yanzu daga yanzu da yake ba da labarin kenan yana roƙon Allah ya tsare shi har iya rayuwansa. To haka ake yi. Idan ka samu kanka cikin abu, matsala ko kuskure ko wani abu, in ka tuba sai ka roƙi Allah kuma to kai yi niyyan ba za ka sake ba, sannan ka roƙi Allah ya tsare ka daga sake shiga irin wannan abu. Ina ta an gane. Wa anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya saukar ma annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, laqad taballahu ala nabi wal muhajirina ila qawlihi wa kunu ma'as sadiqina. Bari mu karanto ayoyin ku ji abin da suke faɗa, abin da aka saukar da akan Ka'abu ɗan Malik. An gane ai? Idan ka je cikin Suratu Tauba, ka duba aya ta 117, domin nan a cikin littafin ya yanke mana kawai ya bamu mahallu shahid, ya bamu inda yake so mu zamo mun sani. Shine ya ce hakika Allah ya karɓi tuba annabi da muhajiruna da ansar. Kaga sai yanke aya ya ce har zuwa inda Allah ya ce ku kasance tare da masu gaskiya. To kaga akwai wata magana a tsakiya, shi yasa na ɗauko mu karanta ayan gaba ɗaya mu ji menene a tsakiya. An gane ai? Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, hakika Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirina da muhajirun. Suwaye muhajirun? Wanda suka yi hijira daga ainihin Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina. Sai ya ce allazina taba'uhu fi sa'atil usra, su muhajiruna da ansar ɗin nan su ne wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin wahala. Abinda nake so mu kula kenan, lokacin wahala. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqun minhum, bayan zukatan wasu daga cikinsu ya kusa ya karkata su kasa tsayawa akan gaskiya tsaban wahala. Kun san in Allah jarrabi wani yana da raunin zuciya sai ya kasa tsayuwa akan abin da yake daidai, amma fa a zuciyansa ba baya sai ya tsaya akan daidai din ba ne ba, rauni ne ta same shi kuma ya kasa. To su ma sahabban tsananin wahala da suka shiga har suka kusan su gagara bin manzon Allah saboda wahala, shine zukatansu sun kusa su karkata saboda wahala. Shi yasa aka ce wanda suka bi shi lokacin wahala. Sai ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce summa taba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu, innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah game da su muhajiruna da ansar ya kasance mai rangwame ne a kansu kuma mai ainihin
Jin ƙai. Wannan ita ce ayan farko. To abinda muke so a sani game da ayan, akwai abubuwa da yawa. Na farko da Allah ya ce laqad taballahu alan nabiyyi, Allah ya karɓi tuban annabi. Shin annabi yana laifi ne? A'a. Abinda ake nufi, da annabi zai yi laifi to an yafe masa, balle ma bai da laifi. An gane ai? To sai aka ce da muhajiruna da ansar. A cikin muhajiruna da ansar akwai Abubakar a ciki, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu, akwai Aisha, akwai Hafsa. Haka ne ko ba haka ba? Duka wa'annan suna cikin suwa? Muhajiruna wal ansar. Suwaye muhajiruna? Duk mutanen da suka baro Makka saboda addini, an hana su yin addini a Makka, suka koma Madina suka bi manzon Allah a cikin wahala kuma Allah ya ci. Sannan mutanen da suka zauna a Madina su kuma suka karɓi addinin, suka taimaki wa'annan da suka zo daga ina? Daga Makka, su ne ansar. Yanzu mu dubi darasin Alƙur'ani. Kun ji wasu da na lissafo wanda mun san suna ciki ko? Yanzu su Abubakar ɗinnan, su Umar, su Aisha, wa'anda wasu addininsu shine zagin sahabbai. To yanzu in wanda yake zagin su a matsayin addini, to yanzu ya zai da wannan aya? Kun gane tambayar? Allah ya ce, yanzu abinda nake so ku gane, kaddara sun saba wa Allah, kaddara sun yi laifi wa Allah, amma sai Allah ya ce laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Sai Allah ya ce ya karɓi tubansu. To idan kaddara sun yi fa, mu ba mu ce sun yi ba, masu cewa suna da laifi, kaddara sun yi, to Allahn da ya halicce su sai ya ce ya yafe musu. Yanzu kai kana da wani kes da su? Kai kana me matsalarka da su? Kun fahimta? Idan mutane za su yi laifi, a ɗaure su a kurkuku, shugaba a matsayin shi na ɗan adam kamansu, wanda duk abin da suke yi shi ma yana yi, na kaskanci ko na ɗaukaka, duk abin da suke na ɗabi'a na ɗan adam shi ma yana yi, amma saboda shi ne shugaba ya yafe musu, aka fidda su kurkuku, ko ba wanda ya isa ya ce don me aka fidda su. To sai Allahn da ya halicci bayinsa sai ce wa'annan bayin nasa in ma sun yi laifi ya yafe musu, sai kai ka ce baka yarda ba. Dan Allah akwai hankali a cikin wannan addinin? To ɓangaren su kenan, mu koma ɗayan ɓangaren wanda suke cewa su ba su yarda da wani littafi ba a duniya, su zagi Bukhari, su zagi Muslim, su zagi duk wani kutubu sita, duk wani littafi su zage su, su ce ayan Ƙur'ani kaɗai. Ina ta an gane. To yanzu sai su fassara mana wannan aya. Laqad taballahu, muna fahimta, alan nabiyyi, Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirina da muhajirina, wal ansar da ansar. Ina son a gaya mun suwaye muhajirina da ansar ɗin nan. Ka lissafo mun su. Ai yanzu mu da yake mun yarda da hadisi, ai na ce muku su Abubakar su Umar suna ciki. To kai ka kawo mana ayan da ya lissafo sahabban da ake kira su ne muhajirina, ka gaya mana sunansu a Ƙur'ani. Ka gaya mana sunan al'ansar da suke Madina, gaya mun sunansu a Ƙur'ani. Wannan babi ne na aƙida, ya zama dole a yi magana a kai domin a daina lalata tunanin mutane akan addini. Ina ta gane. Da ka kun ga wannan ita aƙida, ita ma aƙida ce ta ɓatacciya, aƙidan 'yan tasi ne, aƙidan 'yan ƙalakato. Sun ce ba ruwansu da wani abu hadisi. To yanzu kaga in ba hadisi ba, ba yanda za a yi Ka kira Abubakar ko Umar ko Usman ka ce suna cikin wa'annan mutanen. Kuma babu wani mutum ɗaya da za ka iya kawo sunan shi a duniya ka ce shi ne muhajirina ko shi ne ansar, baka isa ba. Allah ya sa mun fahimta. Yawwa. Daga wanda yake da wannan aƙidan tambaye shi ya kawo maka su, amma sunayensu kake so. Mu a hadisi duk za mu iya kawo sunayensu. Amma me? Amma a kawo sunayensu a ayan Ƙur'ani. Mun fahimta ko? Abu na uku shine aka ce wanda suka fi bi annabi lokacin wahala. Za ku ga ɗabi'an mutane yanzu yawanci ba sa tare da mutane a lokacin da suke wahala ko da akan daidai suke, sai lokacin da aka samu walwala. Ina ta gane, hatta masu da'awa za ka ga watakila hatta ɗaliban ilimi ba sa iya zama da malami idan lokacin da yake wahala, sai lokacin da ake mai walwala. To kun ga akwai matsala. Ashe daraja ana samunta ne lokacin da ake buƙatan abu, ake cikin tsananin buƙatar shi, ko ake cikin wahala ka tsaya a ciki don shi ne gaskiya, to lokacin ne kake samun daraja. Sannan ku dubi irin imani na sahabbai, amma wahalan ta kai cewa me har zukatansu sun kusa su karkata. To mu fa ashe sai mun haɗa da addu'a don mu tsaya akan me siratul mustaqim. To kun ji wannan ayan. To sai aya ta gaba, ba har ya ce Allah ya kai inda yake cewa wa kunu ma'a sadikin ba, sai ce wa ala salasatil lazina khullifu, da kuma mutum ukun nan da aka dakatar da hukuncinsu, hukuncinsu ya saba ma sauran mutum 80 da ‘yan kai a garin Madina. Su ne suwa? Eh? To mu sake koma masu ce Ƙur'ani zalla. An ce da wa'annan mutum uku. To su waye mutanen? Ka mana su a Ƙur'ani. Akwai ayan da ta ambace su? Sai ka koma hadisi, su ne su Kabu bin Malik, su Hilalu bin Umayya da Muraratu bin Rabi'a. Ina ga ta an gane. To ashe kenan ba zai taɓa yiwuwa lokacin da duk mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya ce shi bai yarda da wani abu ba sai Alƙur'ani, kuma da shi zai yi addini, to ya ƙaryata Alƙur'anin, bai yarda da Alƙur'anin ba. Kuma ya hana manzon Allah da aka saukar wa Ƙur'ani ya yi bayanin Ƙur'ani. Allah ya ce ya saukar da shi ne ma annabi litubayyinahu linnasi, dan yayi bayanin sa mutane. Ya hana annabi bayani, amma shi sai ya karanta yayi bayani wa mutane. Ya hana a karɓi bayanin annabi, amma yana son shi a karɓi bayanin shi. Me yasa Allah ya ba mu hankali? Eh? Me yasa Allah ya ba ɗan adam hankali? Don ya bambance daidai da ba daidai ba. Ga irin waɗannan abubuwan wani lokaci a hankalce ma in ka yi amfani da hankalinka za ka gane daidai, za ka gane ba daidai ba. Yaushe mutum zai ce bai yarda da hadisin annabi ba? Duk wani bayani da ya zo game da Ƙur'ani a wajen annabi bai yarda da shi ba, ƙarya ake yi, amma ya yarda da Ƙur'ani. To Ƙur'anin shin haka Allah ya sauko da shi ya miƙa ma annabi ya miƙa maka sai ka ci gaba da karantawa? Ko kuwa da annabi aka miƙa mishi shikenan ayoyin ya karanta shikenan duk ka gane abin da kake? To in haka ne kai ma karanta mana, me yasa kake bayani? Ina ta an gane. To ashe in kai amfani a hankalce zaka gane akwai ɓata cikin irin wannan aƙida. To sai Allah ya ce da mutum uku wanda aka jinkirtar da ainihin hukuncinsu a cikin mutum 89 wanda su an yafe musu, an karɓi uzurinsu har an nema musu gafara. Allah ce hatta iza dakat alaihimul ardu bima rahubat, har sai da ƙasa ta musu kunci tare da yalwanta.
Akwai matsalar da in ka shiga, sai ka ga ka shiga kuncin da kai ka gama tunani sai ka rasa yadda za ka yi. Duk wanda ka tuna a duniya sai ka ga ba zai iya fidda kai matsalar ba. Shi yasa ake son musulmi ya zamo mai tawakkali. To su wa'annan sahabbai sun shiga kunci, tunda mun karanta halin da suka shiga baya. Kwana 50 duk gari ba mai musu magana, kuma shugaba na gaba ɗaya shi ya ce kar a musu magana, wanda in ka saba mishi kai ma ka shiga matsala. Wadakat alaihim anfusuhum, hakan nan ransu ya musu kunci, suka shiga kunci, ƙasa ta musu kunci. In an ce ƙasa ta ma mutum kunci, sai ya rasa ina zai je. Zuciyar shi kuma kunci, ya yi tunani, ya tunani, ya rasa yadda zai yi. Haka suka samu kansu. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi, suka tabbatar babu wani inda za su je su laɓe ma Allah ba zai gansu ba, sai sun dawo zuwa ga Allah. Kalman zanna da Larabci zato ne, amma idan ta yi ta'addi da anna, to tana nufin tabbas. An gane ai? Daga duk inda kaga Qur'ani ya zo ya kalman zanna ta zo, anna ta riga ta zuwa, ko anna ta zo bayanta. An gane ai? Kamar yadda wannan ya ce wa zannu annahum, to wannan anna din tana nuna wannan zanna ba na zato bane, na yaƙini. Da suka shiga wannan kuncin sai suka samu yaƙini cewa ba su da wata mafita sai wajen Allah, sai suka koma ga Allah. To haka ake son mumini ya zama. Duk halin da ka shiga, kar ka ɗauka wai ya gagara. Kome girmansa a wajen ka ne yake da girma, a wajen Allah bai da girma. Sai ka miƙa wa Allah, kuma ka yarda Allah zai yi maka. Summa taba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu ko ya ba su dama.